Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Muleka Kudu, wanda MU Hausa TV tare da Sirrin Kasuwa TV ke gabatar muku. Wanda ni Maryam Umar zan kasance tare da ku tare da abokiyar aiki na Hafsat Faru. A koda yaushe wannan shirin namu yana tattaunawa tare da mashahuran mutane wanda sunan su yayi suna a duniya da ma manyan 'yan kasuwa masu sana'ar gwangwan fawa, fatauci, gwari da ma sauran masu sana'ar duniya. Wannan shirin namu ya samu nasarar shigowa wannan kasuwa mai albarka da ke garin Fatakwal da ke jihar Rivers, inda muka yi nasarar tattaunawa tare masu kallo da sauraro su ji sunan karan kai dai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, da farko dai zan mai godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya bani ikon ganin wannan lokaci kuma ya bani ikon ganin 'yan jarida a matsayin masu yi min tambayoyi kamar haka. Da farko dai sunana Haruna Musa, wanda aka fi sani da Sabo Robes, da is SR Takanebu. Da is wa yawa wannan shine babban lamba ta. Din kaji an ce wani SR Takanebu, din ga wannan makamancin wani abu, something like ƙarfe wani abu ne, SR Takanebu shine ma'ana Haruna Musa kenan. Shi kin je dan takaitaccen sunana kenan. SR dai da farko abin da S ɗin take nufi ta nufin sabo, abin da R ɗin take nufi tana nufin Robes, ita kuma Takanebun da sunan mai community kenan, ma'ana ƙauye, sunan ƙauyen mu kenan. Shi kuma dama Haruna Musa, dama wannan ba magana tambaya, Haruna ɗina ya Haruna suna ne, Musa kuma dama wannan mahaifi ne.
Wane irin nau'in sana'ar gwangwan kake gudanarwa a wannan guri?
Eh, nau'in sana'ar gwangwan wannan muke dai yanzu namu na nan na Rivers State, Fatakwal Railway, muna sayan aluminium, ƙarfe, wani zubin har ma dai da kwabawa, brass, tutiya, kwali, rugula, ke duk wani abu nau'in gwangwan ba abin da ba ma saya.
Menene sana'ar gwangwan?
Sana'ar gwangwan da shine sana'ar gwangwan ka saya ka sayar. Kuma me kake saya? Me muke saya? Kayan gwangwan muke saya. Kuma muna sayan abin da yake macece, ba wai mai kyau ba. Shine sana'i na abin da muke ɗauka a nau'in sana'ar gwangwan kenan. Abin da ya mutu shi muke saya. Za mu saya kuma mu za mu saya a matsayin macece.
Ranka ya daɗe, wane irin tasiri wannan sana'a take da shi wajen tallafawa matasan mu, musamman na arewacin Najeriya?
Eh, magana ta Allah, tsakanin da Allah ne kin ma su samu gun da yake min kai, wallahi tallahi. Dan magana ta Allah, wannan sana'a ta gwangwan a ɓangare na da ni da al'ummata, magana ta Allah tana ba mu gudunmawa 100%, 100%. Saboda ni na tsinci kaina a mutumin da ya tashi bai da komai. Amma da Allah Ubangiji ta ikonsa, Allah ya cillo ni Rivers State, in zo kuma in fara akan wannan sana'a. Magana ta Allah, na samu rufin asiri sosai 100% tsakanin da Allah a wannan sana'a.
Ta yaya kuke magance bara gurbi a wannan sana'a?
Eh, ta yadda muke magance bara gurbi, especially now, kin ganin ma kin karta wani guri kin kai. Inda muke magance bara gurbi yanzu, muna haɗa kai da ma'aikata, ganin wanne ya kawo wani mummunan kaya. In ka kawo yau muka ce ba za mu saya ba, ka kawo gobe ka ce ba za mu saya ba. In har ka dawo gobe, to daman directly da muna lambar ma'aikata, za mu kira su mu haɗa ku da kai da su, kawai su suka sayan nasu da kai.
Wane irin nasarori ka samu da ka fara
Kai, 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 kai.
Shekara nawa?
Yanzu a raye da haihuwa kenan da sana'a nan, gaskiya ina jin karaman ƙarya yanzu ban samu ba, in samu irin kamar shekara kawai, bari da bari kawai 50 years, shekara 15.
Wane gwagwarmaya aka sha kafin
Tab jam. Wai ba ga tari da Allah ku shigo. Saboda magana da Allah, kin gane ko, farkon zuwa na garin nan, ƙalubalen da na fara samu na farko, akwai wani babban mai gida na wanda ake ce masa Oga Awalu. Lokacin ina Kano, sai in ce masa, "Oga, ina son na je Port Harcourt." Sai ya ce, "Sabo, daman ka taɓa zuwa ne?" In ce, "A'a." Kana jin Turanci? Na ce, "A'a." Sai kuma ka taɓa Port Harcourt? Na ce, "To ya zan yi? Ai ka san yanayi ne, nema kawai za mu je nema ne." Sai ya rubuta lambar wani kaninsa da wani ɗan uwansa again. Sai ya ban lambar wani, ana ce masa Malam Malam da Barista, ciyaman namu ne yanzu kenan. Sai ya ban namba, sai ya rubuta min lambar Yanshan Group moto. Yace in ka je Kano, a in ka je filin parking, wannan motan za ka hau. In je in mota ce, in ka je Abba, akwai gugun da mota take yin turn, daga nan za ka juya, sai akwai moto ana port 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 port, daga nan za ka hau mota naira 250 zuwa Port Harcourt. In hau mota daga Abba zuwa Port Harcourt, aka kana aka aje na park nan. Na ƙyale lokacin ma ni ba lokacin ma ba man da waya, ina ɗan ina mutsiya jina, ina ɗan iska na. Lokacin ba man da waya, na kira a lokacin ana business center, sai na kira barista. "Barista, gani na zo ina package, da Allah dan saurara ina zuwa." To kin san kuma wani zubin Bahaushe iya dan kansa iya dan motsi. Sai kuma na ga ai a matsayin na Bahaushe wanda ya dan waye, na dan yawon Lagos, na dan yawon nan na barkin ce kai, tunda dai an ka ce an ce min CFC, sai in ce bari dan yi wa kai, bari dan yi, let me use my leg, in ce bari dan amfani da ƙafata in je CFC. Dan zo CFC na kakan sa a waya, ya ce na zo fa gaba ka. Na je, eh, ai ga ganin har na zo CFC ma.
He to tsaya nan, ina nan zuwa again. To kin san dai duk ina ce dai kai a dole he na waye, kuma ban waye ba. Sai na ce to ba matsala. Kawai nan sai in ga wani bahaushe amma haka mai doguwar riga, sai in tambaye da Allah mai gida, a nan area ina ne mafi kusan gun yan unguwan suke? Sai ya cilla wata unguwa can Alkahiya. Ina zuwa je gidan wani bola, yace malama kake nema? An ce Oga Awale. Yace ainihin nan ce a'a, ni na Oga Awale a Kano, dan hi ya aiko wannan garin ma gaskiya. Ya ce to ba matsala. Yace kana nan ban waya? Nan ce ina nan ban waya. Sai in bai lamban wayan malam malam da ya malam malam, yace wani yaro ne zo nan iya neman ka. Yace eh, ƙwarai ko akwai yaron da ya zo iya neman mu. Yace to ga ina wuri kaza. Yace to ani ina wuri kaza. Yanzu a hirar sai suna ambatar railway railway a cikin hirar a waya. Sai mutum ya tara airdrop ₦100 a lokacin, ya ɗauko airdrop aka kana har CFC. Da aka kana CFC a gen ban daddara ba, aka sauke nan, suka ce in tsaya a nan za a ɗauke ni. Kawai ni a matsayina na so ni a lalle na waye in ce ni in kai na dai gun da ake so. Kawai sai in ga wani mai truck iya tafiya, sai in ɗauki truck ɗin nan, sai in bi ina da uwar jaka ta a baya riki riki, sai in ke bin sa a baya daf daf daf, iya zuwa da yazo daidai railway nan gun, sai in ga ya wuce. A to ai kuwa na ji a hiran ana cewa railway, maybe an yaba ni railway nan ba. To ina leƙawa haka, in leƙa haka, in ga eh, ai can akwai Hausa, amma nan kusan jeji ne ma lokacin. Ina leƙawa sai in gano bayan wannan mutumin da ya je nema na, ya ga ya riga ya gajiya ne, ya gama nema na ma ya gaji. Sai in ga bayan rigar a rubuta nani already, da ma na san rigar tun yana Kano. Ina zuwa kawai sai ganda ja kai dalla banza, waye da waye, waye da waye, mun gaji. In ce kai dalla gafara, na zo, na zo, sai na zo dai kawai za a Allah godiya. Tun kusan by this time har ina jin har wajen ƙarfe 4 na yawo ina waƙa, na gaji, na yi bakirin, na haɗa gumi shirkif. To wannan shine zanen number one ɗin kalubalen nan fara samu.
Da shi wa matasa wajen su rinka da abin da suke su sa ƙwarin gwiwa a da ƙwarin gwiwa ba za ka
Eh, gaskiya magana Allah dan gaskiya ni gaskiya yanzu a magana ta Allah, yanzu kiran da zan yi ga matasa, duk wani matashi da yake yanzu, kawai duk inda ka kafa kafarka, in har ka tabbatar da ka kafa kafarka akan adalci, kuma ka tabbatar akan wannan mu'amala kake ta gaskiya ce, to kawai ka kafa. In Allah, duk inda mutum ya sa kafarsa, wallahi a wannan gun Allah zai taimake shi. Duk inda ka sa kafanka, in dai ka sa ka tabbatar da wannan harka ta mu'amalar kasuwa, in dai ka take a wannan ɓangaren, Allah zai taimake ka.
To wani ci gaba da nasarori aka
Saboda magana Allah, ni a ɓangaren wannan kasuwar, in har zan ci gaba da gaya miki kalubalen da samu a wannan kasuwar, ko kuma irin abubuwa na tarihin kasuwar nan, Allah sai mu kai gobe wannan ba mu gama ba. Eh dai kawai takaita miki.
Aka samu?
Magana ta Allah ne, yanzu nasarar da samu a gwangwan, magana ta Allah, wannan harka ta mata sikira tana da yawa. Kin ga ina jin dan takaita miki shortcut zan fara miki. Na farko dai abin da an fara samu na ƙalubale na samun cigaba a harkar nan, na farko sayan fili na wannan in ke cike na gidana. Na biyu in tafi aure. Na biyu nasarori kan yi wannan, in yi wannan, in yi wannan. Yanzu hata kai daga a cikin rufin asirin Allah, ƙaramar ƙarya da in dan miki shortcut in tona kai asiri, ina da mota ƙaramar ƙarya ta kai uku. Homa boss ana min haya, akwai kuma wace ke dan private da ita haka ta wata kai na wace in naje gida in ke dan placing ina da za mu dan je gurin mu namu na gayu haka na matasa. Yawwa, za a ja dan.
Adadin matasa nawa ne a ƙarƙashin kamfanin?
A gaskiya a yanzu ƙaramar ƙarya an zan takaita miki mutanen da suke karkashi na yanzu, in miki gaskiya da a ce ba kula da lissafa, amma dai zan dan takaita, ƙaramar ƙarya dai za a samu kawan 30. A takaita dai, a ƙaramar ƙarya zan samu 30 mutane matasa.
Akalla kana da matasa.
Yau 30 dai, ko dai dan kan ne ƙarya in bata 30. Kuma ina da iyayen gida, har yanzu akwai iyayen gidana har yanzu, kuma akwai mutanen da in na gansu yana kwaɓa hula.
To ta ya kake magance baza gurbi a wa'annan ma'aikatan?
Magana ta Allah ta yin nan ya magance barbar gurbi, duk lokacin da zan ba mutum kuɗi na saya, zan ce to ka fasan irin kayan da zaka ke saya. Daga nan ina sayan kaya, ina gwangwan, amma na jima ina gwangwan, duk wata barragada ta da mun yi, amma a yanzu mun stop ɗinta. Kuma in har ka an ka za ka sai irin wannan mummunan kayan, to fa ni ba zan iya mu'amala da kai ba.
Ko akwai wani shiri da kake na kare haƙƙin mambobinka da ake cin zarafi ko ake kama su bisa rashin adalci?
Eh, a gaskiya a yanzu muna nan dai, wannan kuma ƙungiya ce take wannan shirye-shiryen, saboda kwanaki 'yan sanda sun samu a gaba fafur. Dan ina yau na rantse miki da Allah, akwai lokacin da a cikin wata guda an zalunci kuɗi har naira miliyan 1.5 na ɓangaren 'yan sanda. A zo a kama ni yau, a kama ni gobe, a kama ni yau, a kama ni gobe. To da ƙarshe dai muka zama kusan abokai ma da 'yan sandan.
Ina mafita?
To mun fita yanzu dai kawai ciyaman ɗin da muka samu ne yanzu shine Allah ya canza mana ciyaman, shine yayi ƙoƙari yayi ba duk inda ya ga police ko kuma in ya tabbatar da an kama ka a ba bisa ka'ida ba, zai uwa zai ruwa ya tsakin sa iya bakin inda ƙoƙarin inda ƙarfin zai kare. Eh, gaskiya ko ba gaskiya bara gurbi su ne bara gurbin yan kasuwa ta suka ba mu matsala. Ce bara gurbi zai je ɗauko abin da bai ta kara kara bai ka muku, kuma ba da ƙaramin lokaci sai ga yara da ma'aikaci.
Ko akwai wani shiri da kake na ƙara zamanantar da wannan kamfani mai albarka mai suna SR?
SR ta Kanebu, wallahi ina nan ina dan shirye-shirye na, akwai abubuwa da dama da nake tsarawa, amma ba zan gaya miki ba, saboda in na gaya miki kamar kin tona asiri ne. Wannan sirrin zuciyata ne.
Wane ƙoƙari kuke na don ganin kun kyautata wa kwastomomi?
Wajen kawai inda muke ƙoƙarin mu kyauta kwastomomin mu, sai dai ɓangaren duk inda mutum ya zo a kama shi hannu biyu biyu, kuma zaka kwatanta masa farashi tsakanin da Allah, kuma zaka yi mu'amala da shi tsakanin da Allah. Kawai shine wannan inda muke tunanin muke dan danganta mu'amalar mu da kwastomomin mu mai kyau.
Wane fatan alkhairi za ka yi ga abokan sana'a na
Wallahi da yawa, dan sun kyauta mana wallahi. Ai ina ai wallahi duk wani dan gwamma yanzu, ba wai iya nan ba, duk wani na ina ne, wallahi ina masa fatan alkhairi. Kuma in har kana kan wannan sana'ar, ka tsarkake ta. Mutum in point ɗaya ka maka kawai, wani point ɗaya ne, ga kuɗinka, in ya ce ya yafe, ya yafe. Amma ina ga fatan alkhairi, kuma wannan sana'a ce wannan in har ka kafe kafarka, wallahi duk kankantar mutum in dai ya zo a matsayin ka na farkon zuwa, dama duk inda gidan ce ga gwani, to farkon sa dan koyo ne. Amma duk inda ka je, in dai ka kafan Allah, Allah zai mabuɗin alkhairi. To kawai ni fatan alkhairi nake ga jama'a, al'umma annabi, yan uwana da abokan kasuwanci na, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Kuma ina mai shawara, ina mai wasu shawara akan kowa ya tsaya, ya kafe, ya tsaya sosai, kuma ya kawai takaita gaskiya, ya gwada duk inda kake kawai kasance mai gaskiya.
Ga mai son mu'amala da kai, ko akwai inda zai same ka?
Kawai shine nan SR ta Kane bikin ga shagona, ko kuma namban waya ta 0 35980 734.
Iya nan arewacin kudancin Najeriya kuke dealing da kwastomomi?
Gaskiya ni dai kasuwa ta gwangwan Ina yin ta na farko dai a Fatakwal na fara, kuma a yanzu haka ina iban kayana daga nan, wani zubin zan tura su Kano, wani zubin zan sayar da su a nan garin, to wani zubin har Lagos muna kai nan na kai.
Ko ina ne? Duka a cikin Najeriya kana dealing da kwastomomi?
A'a, ba waje Najeriya ba, kika ce duk Najeriya da ko ina kenan ya ta.
To ga wanda ya kalli shirin nan, ko da yana cikin wata state haka, zai iya mu'amala da kai?
In ya so ba, in dai yana da buƙata haka, eh, zan iya. Ai in ba ta ɓangaren lamban waya na ba, sai dai kawai ko kuma in kaman irin ɓangaren TikTok ko Twitter, an yi ga SR ta kane ban Allah da zai gani. Yawwa, Allah ya jagora.
Muhammad Musa da ke garin Fatakwal, amma a Jigawa State nake.
To yanzu kana ƙarƙashin wane ne?
Na ƙarƙashin Oga Sani.
Wanda kamfani kenan?
Wannan abinda ma za a kira sai dai a kira shi Nigeria Limited.
To aka ka tsinci kanka a gurin Oga?
Dai farko a makarantar allo nake, da na gama nan zo na tsunduma makarantar boko. Na gama makarantar boko, senior secondary school, sai na ɗora gaba karatu na, gaskiya ba lalle ya samu wani abu da nake tunani ba, saboda ba na tunanin na shiga zan yi karatu yadda ya kamata. Sai na ga da wannan gwara kawai na nemi sana'ar da ta dace.
To yanzu wani irin alaƙa kuke kasancewa tare da Oga Sabo a wannan kasuwa ta mai albarka?
Alaƙar da take tsakanina da shi, na ɗaya dai shi yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma sannan a ƙarƙashinsa nake nema a matsayin yaronsa ke.
To ga ka matashi, wani irin gudunmawa wannan sana'a take tallafa maka rayuwarka?
Gaskiya abin da zan ce tsakanina da sana'ar nan, sai dai na yi wa Allah godiya don ta taimaka min 100%. Don yanzu haka na yi gini da kake gani, na gina gida na rufe.
Wani shawara ka ba 'yan uwan matasa, musamman na arewa da suke zaune ba aikin yi?
To gaskiya ni yanzu shawarar da zan yi wa matashi,
Haka za ka haka.
In dai mutum ya ga abin da zai yi wannan na sana'a ne, daidai gwargwado ya yi haƙuri kawai ya ci gaba da yi. In Allah yadda, Allah Ubangiji zai dafa ma. Kuma ba wani matashi da zai zo ya ce ya fara sana'a ko bai ci gaba ko wanne ne ya bar shi, sai dai rashin haƙuri gaskiya.
To me za ka ce game da mai gidanka, yanayin alaƙa da yadda ya ɗauke ka har kai ma yanzu ka zo zama wani kai ma?
Har ga Allah, Tsakanina da ni da mai gidana sai dai na yi wa Allah godiya, na yi fatan Allah Ubangiji ya ƙara dukiyarsa albarka. Don a yanda nake ji da mai gidana, tsakani da Allah zan iya yin fariya, ba kowa yake jin daɗi da nashi ba a cikin kasuwan nan tamu ta gwangwan. Gaskiya yanda nake ji da mai gidana, ni dai ba kowa nake tunanin yana jin daɗi kamar yadda ya kamata da shi da mai
To fatan alheri ga 'yan uwanka matasa da duk wanda kuke kasuwa a wannan kasuwa da kuma albarka.
Na farko akwai abokina ɗan manya, ina fatan alkhairi sosai. Akwai Safiyanu Kano, akwai Musa. Ina fatan alkhairi da dukkanin yan uwana Wanda muke zaune da su a Fatakwal da ma na Arewa, kowa ina mar fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya dafa kowa akan sana'ar shi.
Mun gode.
Duk wani dan Gombe kuma ni wakilinsa ne a ko ina yake kuma.
A wace kasuwar?
A kasuwancin gwangwan, kai, a kowace irin harƙalla ma.
Ta ina, wani guri ne nan ai?
Nan ai railway ce.
To, me za ka ce wa matasa masu wannan sana'a?
Kowa ya kula, Allah ƙara tsare mu, Allah ne mai ɗaukaka kowa.
Kuma wanda yake sana'a, me ya kamata, wace shawara ka ba wanda ya samu, me ya kamata ka ba su shawara?
Tattala saboda gobensa, shi kuma mai nema ya lissafa saboda an jima. Shi ne kawai fatan alheri ga kowa kuma.
Godiya muke.